Dai sunana Aminu Mikaga. A yau ina so zan yi wa 'yan uwana mata da maza magana akan rayuwa. Za ka ga kanka ka tsinci kanka a cikin wani rayuwa da za ka ga kana shan wahala sosai. Za ka fuskanci rayuwan kamar kai rayuwanka haka zai ƙare cikin wahala. Matsalan ka zai yi wa rashin kuɗi ne ko rashin biyan buƙata ne ma wani abin da kake so ka yi baka samu ka yi ba. Abin da za ka duba a rayuwa ba matsalan ka ba ne za ka dinga duba. Akwai wanda shi ba wannan ba ne ma, shi wannan ba ma tunanin shi wannan ba ne. Wannan shi tunanin shi ya zai ya samu lafiyar da kake da shi. Shi wannan lafiya ne ma kawai yake mai barazana. Yana kwance a gadon asibiti. Ba yanda zai yi. Akwai wanda shi yanzu haka abincin da zai ci ne ke gagaran shi. Bai da ma wanda zai gaya ma ka bani abinci. Bai da wanda zai gaya wa matsalan shi. Yana nan yana rayuwa. Akwai wanda shi yanzu matsalan ka zai iya kasancewa karatu ne. Akwai wanda baya ma wannan tunanin karatun saboda ba hanyar da zai wannan tunanin. Kuma menene matsalan ka? Akwai waɗanda su kuma ƙoƙarin su ga sun kai wannan matsayin ka ne. A rayuwa haka yake, yana cike da irin waɗannan abubuwan. Kamar wani mai ilimin falsafa da ake cewa Socrates yake cewa duk rayuwar da babu wahala a ciki to ba rayuwa ba ne. Shi rayuwa haka yake. Kai ka fi wani, wani ya fi ka. Idan kana duba rayuwar waɗansu a nan ne za ka san da cewa kai kana rayuwa mai daɗi ne. Amma in baka duba irin wannan sai ka tai yawan complaining. Ba wannan za ka duba ba. Akwai wanda shi kwata-kwata yana yi ne saboda ya ga ya samu wannan matsalan, ya ga ya samu irin wannan rayuwar da kake ciki. Akwai wanda yanzu zaman maganar da nake ma haka ya rasa iyayen shi ne yanzu haka. Akwai wanda yanzu ya rasa ɗan shi da yake da shi kawai. Akwai wanda gidan shi ne yanzu aka rusa mai. Akwai wanda yana zaune aka zo aka ruguza mai gidan shi da iyayen shi. Yanzu yana daji yana rayuwar shi. Bai da wanda zai gaya ma wa ka bani abinci a cikin wannan dajin. Bai da wanda zai ce maka ka taimaka min ka kawo ni cikin gari. Bai da shi. Haka yake rayuwa a cikin daji. Yana jiran kawai mutuwan shi. Akwai wanda kwantawa yanzu haka yayi kawai yana jiran mutuwan shi ya zo saboda shi ne mai sauƙi. Akwai wanda yanzu haka shi ba yi da ma abin da zai ci, ba yi da abin da zai ci, ba yi da kayan da zai sa, duk wani hanyar da zai yi ya toshe mai. Waɗannan duk tunaninsu ya za su kai wannan matsayin ka ne. Amma kai da matsalan ka bai wuce biyu uku ba, har yanzu kana complaining, har yanzu kana tunanin rayuwanka ba daɗi. Rayuwanka shine rayuwa mai kyau. Ka kasance a koda yaushe kana gode wa kanka. Lafiya bai ma barazana ba, to kuɗi zai ma barazana. Don kuɗi bai ma barazana ba, makaranta zai ma barazana. In makaranta bai ma barazana ba, ta hanyar mu'amalanka zai ma barazana. Dole rayuwa akwai ɓangaren da zaka dinga fuskantar irin wannan barazana. Ma ɓangaren iyalinka ne, ma ɓangaren soyayyanka ne, ma ɓangaren karatunka ne, ma ɓangaren neman kuɗinka ne, ko dole akwai wani ɓangaren da yake da barazana. Haka wannan rayuwa yake. Amma kar ka dinga ganin waɗansu challenges na rayuwa ka dinga tunanin kai rayuwanka zai tafi a banza. A'a, wannan shine rayuwa. Rayuwa dama haka yake, yana cike da irin wannan challenges. Amma ka dinga tunawa akwai wanda su kuma ƙoƙari suke su ga fa sun samu wannan matsayin kaɗan. Akwai wanda yanzu haka kuka suke, ba su da wanda ma za su gaya wa matsalansu. Akwai wanda yanzu haka suna kwance mutuwansu ma suke jira. Akwai wanda shi kuma duk abin da yake da shi ya yarda ya bayar akan ya samu irin rayuwanka da ke. Ya yarda ya bayar saboda ya samu lafiyanka. Kai menene matsalanka? Ba zai wuce ƙarancin kuɗi ba, ba zai wuce matsalan karatu ba, ba zai wuce matsalanka na zamantakewa da mutane ba. Haba, a koda yaushe ka dinga gode wa kanka, ka dinga gode wa abin da Allah ya baka. Rayuwa haka yake. Akwai wanda su rayuwarsu gabaki ɗaya in ka ji labarinsu, a nan ne za ka san da cewa kai naka shagwaɓa ne ma kawai. Ka dinga gode wa kanka, ka dinga gode wa Allah abin da ya ma. Wannan shine nan ne mutum yake ganin albarkan abin da yake da shi. Barkanku.